Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda muke ɗauke da wasu labarai da rahotanni akan al'amura da suka shafi jamhuriyar Nijar da fadar gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. To a yanzu haka dai wani rahotanni da ɗumi-ɗuminsa da yake iske mu, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani a ƙoƙarinsa na yin garan bawul a gwamnatinsa ya sauke wasu gwamnonin jihohi guda biyu. Jihohi guda biyun nan sun haɗa da Damagaran da kuma jihar Dosso. Har izuwa yanzu dai da muke haɗa rahotannin babu wani bayani da ya fita a gwamnatance akan dalilan tsige su da aka yi, sai dai a ɓangare guda kuma muhawara ta ɓarke yayin da 'yan ƙasa suka fara tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari. Haka zalika ɗauke muke da rahotanni akan al'amura da suka shafi girka matatar mai a jihar Doson, wanda a yanzu haka dai masu sauraro idan ba za ku manta ba akwai wata yarjejeniya a ƙasa akan wasu kamfanonuwa na Canada wanda aka yarjejeniya akan za su gina matatar man, amma kuma sai gashi a yanzu haka kamar yadda muke samun rahotanni wasu ƙungiyoyin kamfanonuwa daga ƙasar Algeria sun ziyarci jamhuriyar Nijar ɗin domin karɓar wannan kwangila. A don haka ne dai muke ɗauke da rahotanni da labarai tare da sautin muryar ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, wanda a cikin filinmu na Tokaji a cikin wannan mako ya yi muhimmin kira akan wannan al'amari na gina madatsar mai wanda aka haɗu akan yarjejeniya tsakanin kamfanin Canada da kuma kamfanin Algerian. To a yanzu ya abin yake? Muhammad Ataka ya buƙaci da ofishin ministan man fetur ɗin da ya fito ya yi wa jawabi ga 'yan ƙasa domin al'amarin da ya tafi yadda ya dace kuma kowa ya fahimci inda aka dosa. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron rahotanni da labaran da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai a yi sauraro lafiya.
A ƙarƙashin takaitaccen garan bawul ɗin, shugaban hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya naɗa Colonel Major Bana Alasan a matsayin sabon gwamnan jihar Dosso domin mai gurbin Brigadier Janar Iro Umaru, a yayin da aka naɗa Kanal Masallaci Mamman Sani gwamnan jihar Damagaran, wanda ya mai gurbin Kanal Isufu Labo. Babu dai wani bayani da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta yi a game da dalilanta na cire waɗannan gwamnoni sojawa da kuma mai gurbin su da wasu takwarorinsu sojoji. To kowace fasara za a iya yi wa wannan mataki da shugaba Tchiani ya ɗauka? Malam Sani Rufa'i mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar.
Ɗaya ne cikin ko kuma fara aiwatar da abin da shi shugaban ƙasa Tchiani ne faɗi ba na cewa duk wanda aka ba makami a gwamnati to za a tambaye shi bayani. Wataƙila ko fara aiwatar da wannan ne, ko kuma yana da alaka da tahiyar da ma'adanan man fetur na Nijar. Nan ka ɗauki wannan jihohin guda biyu, ita Damagaram a nan ne babban ma'aikatar man fetur Soraz take, can kuma Doso can ne za a yi babban matatan mai ta fetur. Ƙari da wannan, ta Doso cikin kwanukan nan an ga harkokin tsaro su ɗan fara taɓarɓarewa kamar yankunan Gaya da Musiya kayan da aka yi ta wasu bututun mai. Wataƙila akwai alaka da wannan.
Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar Nijar ke ci gaba da muhawara kan tasirin da naɗe-naɗen soji akan mukaman gwamnoni a yankuna takwas na ƙasar yayi wajen shawo kan matsalar tsaro a ƙasar. Kuma Malama Falmata Taya ta ƙungiyar M Sande danganta sabon matakin naɗe-naɗen ta yi da matsalar tsaro da ke ƙara kamari a wasu yankunan ƙasar.
Mun kowa sanin cewa da matsalar tsaro nan tana nan tana ci mana tuwo a ƙwarya, musamman ma jihar ga tamu ta Doso, wadda muna ganin za a buɗe wata sabuwar kamfani da zai tace mai. A nan ne bututunmu na mai, a nan hanya yake bi. A nan mun ga yanzu kwanan nan ana kawo tashin hankali, 'yan ta'adda suna shigowa, musamman ma Lakurawa da ke can wajen Kwanne.
Amma kun ce Doso matsalar tsaro ce, Damagaram me zafi aka sauya gwamna ya?
To ai ka san su ma can Zandar kin kun sani da cewa da akwai rafineri, kuma 'yan Lakurawan nan da ake zancen akwai sansanin su a wajen Kwannin nan, kuma sansanin nan da aka dirsa tsakanin mu da Najeriya, babu mamaki saboda wanda ya nuna maka baya son ka da sahi da dare ba ta yi wa soka kenan. Kwana da shiri ya zama dole gare mu.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin babu wani ci gaba da aka samu a fannin tsaro a ƙasar duk da naɗin sojoji da aka yi a kan mukamai daban-daban. Malam Sani da Muhammadu, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Sauye-sauye da naɗe-naɗe wannan na sojoji a maye mukamai na ƙasa, ai ba wai suna yin shi ba ne dan saboda magance tsaron ƙasa, saboda matsalolin tsaron a wannan zauko su ne sun ka ƙara kamari. Kuma mun yi imani da cewa da ba naɗe-naɗen sojoji ba ne shine zai saka kowa ya gani, hatta da ƙanana ƙananan sozawa cewa da sarjan ajidan sun yi musu matsaye a tsakanin mairie da prefecture. Kenan ba zancen gina ƙasa ne suka zo ba ko wani abu. Mu dai iyaka hasili mun zura ido mu gani, kuma mun san ƙarshen alewa ƙasa.
Za ka dai ko baya ga gwamnoni, sojoji ne ke shugabancin ƙananan hukumomi da dama da ma manyan kamfanonin ƙasar ta Nijar tun bayan juyin mulki, musamman yankunan da ke fama da matsalar tsaro. Sai dai masu nazari kan harkokin tsaro a ƙasar ta Nijar na ganin ya zuwa yanzu da akwai sauran zomo a kaba a fannin yaƙi da ta'addanci a ƙasar.
Bayan dogon lokaci na cece kuce dangane da wani kamfanin ƙasar Canada na Zimar da ya kamata ake ganin ya mai da hankali kan nazartar sabuwar hanya ta matatar mai a ƙasar. Da alama dai gwamnatin ƙasar za ta karkata tunaninta wajen ganin ta aiwatar da wannan katafaren aiki bisa haɗin gwiwar kamfanin ƙasar Algeria na Sonatrach, wanda ya kware kan harkar tafiyar da matatan mai a can ƙasar ta Algeria, tare da baiwa injiyoyin jamhuriyar Nijar horo a kai. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari.
Tuni wata tawaga ta kwararru daga kamfanin na Sonatrach na ƙasar Algeria ta zo nan Nijar domin tattaunawa da hukumomi da makwararru don ganin yiwuwar wannan aiki, kamar yadda ministan kula da harkokin man fetur na ƙasar ta Nijar, Farfesa Sahabi Umaru, ya yi tsokaci bayan ganawarsa da jakadan ƙasar Algeria a ƙasar ta Nijar.
À l'issue de ma mission,
Tun lokacin da na kai wata ziyara a can ƙasar Algeria, ƙasar Algeria ta ɗauki alkawarin kama mana domin samar da matatar mai wadda ta kumshi fannoni da dama. Ta sabili da haka ne muka samu wata tawaga ta ƙwararru daga kamfanin kula da harkokin mai na ƙasar Algeria na Sonatrach, wanda babban kamfani ne da ya yi nisa akan wannan aiki, kuma sun kawo dukkan takardun bayanai kan binciken da za a yi na yadda aikin zai wakana. Akwai kuma kwatanci na kwantaragi da tsarin kuɗaɗen da za a kashe da kuma irin abubuwan da ta kamata a yi.
un modèle financier et un modèle de cahier de charges.
To sai dai ganin cewa ƙasar ta Nijar a halin yanzu na tattaunawa da ƙasar Algeria kan wannan batu, duk kuwa da cewa babu wata sanarwa daga gwamnatin da ke nuna da cewa ko an raba gari da wancan kamfani na Zimar ne ko a'a, wanda a cewar Aisami Ciroma, dan farar hula mai fafutukar ganin arzikin Nijar ya amfani 'yan Nijar, idan har hakan ne to za a iya jinjina wa hukumomin na Nijar, amma kuma ya kyautu a san gaskiyar lamari.
Lalle wannan kamfani na Sonatrach babban kamfani ne. Kenan wannan canza akala in gwamnati ta yi shi yana tabbatar mu da cewa lalle gwamnati tana da niyya ko kuma ta ɗarmi niyya ta yi wannan aiki tare da abokan hulɗa wanda za su iya kama ma ƙasar Nijar a gina wannan matata, a sa wannan matata aiki, kuma a gina duk wani kamfani wanda zai aiki na sarrafa abubuwa wanda suke tattare da tace man fetur. Amma ga yanzu babu bayani cikakke takamaimai menene matsayin ƙasar Algeria a cikin wanga aiki. Su ne za a ba su gina ko kuma zuwa za su yi su kama wa Nijar.
Sai dai da yake magana, ministan kula da harkokin man fetur na ƙasa ta Nijar, Farfesa Sahabi Umaru, ya ce burinsa na ɗaukan dukkanin waɗannan matakai shine na gudun komawa 'yar gidan jiya dangane da gina matatar man.
Vous savez, la raffinerie, c'est un projet complexe qui exige
Ya ce kun san cewa gina matatar mai fa aiki ne mai sarkakiya wanda ta kamata a yi taka tsantsan. Muna son mu kaucewa tsarin yadda aka yi wacce matatar mai ta farko. Don haka ne muke son tun tashin farko ya zamanto mu ne da komai, tun tsarawa da bin diddigi zuwa ginawa. Ba da haka ma kuma mun nemi da a yi wa ma'aikatan mu horo. Shine yasa Algeria ta amince ta karɓi injiniyoyinmu da sauran manyan masana. Tuni mun zaɓi ƙwararru kimanin 40 wanda tawaga ta biyu da za ta zo daga Algeria za su tattauna da su domin fitar da jadawalin horo da kuma na koyon aiki a matatun mai daban-daban na ƙasar ta Algeria.
Suivi d'un stage en immersion dans les différentes raffineries.
Kuna tune ba da daɗewa ba mun muku maganar cewa za a gina babbar matatsan bakin mai, babbar matatsan mai a garin jihar Dosso. Wannan matatsan mai an yi biki ma na filin da aka keɓe na musamman domin gina ta. To amma a lokacin mun ga an kawo wani babban kamfani na ƙasar Canada wanda shine zai gina wannan matatsan mai da za a yi a Doso. Mun yi murna ganin haka ƙwarai da gaske, an keɓe fili, an ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. To kaji jama'a, Akwai ɗarmin kai, saboda ni in na ga abin ɗarmin kai ba na kwana sai na faɗe shi, saboda watakila gobe za a yi raskwana. Na saurari rahoto da ɗan jaridar da ya yi bisa kan wannan zaman taro da 'yan ƙasar Algeria suka yi. 'Yan ƙasar Algeria na kamfanin mai da ministanmu na mai suka yi zaman taro na ganin yarjejeniya da tsarin da ya kamata a yi, hanyoyin da ya kamata a bi na gina wannan matatsan mai. Masana Algeria wanda suka ce za su karɓi ma wato injiniya na Niger guda 40 su tafi a can Algeria a karantar da su, a forar da su bisa kan al'amuran wato kamfanin matatsan mai. Tambaya ta a nan ita ce, ina Kanada, 'yan Kanada an yi watsi da su, ko kuma har yau muna cikin kwangila, har yanzu muna neman wanda zai zo mana da sauƙi? Kun san ana haka nan. Wani lokaci idan kana so ka yi gini, sai ka yi kiran 'yan kwangila daban-daban, ka ji wannan kaka zai wannan wanda zai maka amfani da shi za ka aiki. Nan ne muke ko kaka? Wannan kira ne nake ga ofishin ministan man fetur ya huto ya waye ma 'yan Nijar kai bisa kan mun ga Algeria, ina 'yan Kanada suke? An yi watsi da kamfanin Kanada? Tambaya ce da Muhammad Ataka ya yi, saboda na yi fira da mutane sun kire ni ma sun ce wai menene wannan? Na ce wallahi ban sani ba, amma zan faɗi a cikin filin tokashi.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.